Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, CS.io na daɗe ban yi bidiyo a kansa ba. So hakan ya sa na ce yau ya kamata a ce na ɗan yi tsokaci a kansa saboda wasu muhimman abubuwa da ya kamata ku tsaya ku ji a wannan bidiyon. Game da sabon roadmap ɗinsu, idan aka ce roadmap, abin da ake nufi da roadmap wato tsare-tsaren su, za ka ji kalmar roadmap, wato tsare-tsaren su na kuma hanyoyin da suke so su bi kafin listing ko kuma in ce ranar listing. So wannan shine abubuwan da ake ce ma roadmap. So kamar da ku sani, yanzu haka sun sa sabon roadmap wanda a last video ma previous video na yi bayani akan me suke nufi da roadmap, na yi kuma bayani akan roadmap ɗinsu wanda har ranar listing da suke magana na faɗa a cikin wannan bidiyon. So kafin mu je ga roadmap, kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan za mu je community ɗinsu ku ga maganganun da suka yi wanda na tabbata da ɗan uwa zai so ya ji su, kuma abu ne mai kyau. Suka ce "Patience reward brave the brave". Wannan ma wani karin magana ne wanda ya kamata a fassara muku shi. Amma kafin mu je ga nan, bari mu je mu ga roadmap ɗinsu da kuma abubuwan da suke nufi, activities nasu. Akwai wanda har yanzu ba su san yadda ake mining da CS.io ba. Kamar yadda na faɗa muku, a wannan mining crypto balance ɗin da mutum yake tarawa, dole ne ya je ya yi converting ɗinsa. Dole ya yi converting ɗinsa. Saboda idan baka yi wannan converting ɗin ba, level ɗinka ba zai taɓa ƙaruwa ba. Idan ina level yake? Wannan shine level ɗinmu, muna level 9. So idan baka yi wannan upgrade ɗin, ka yi wannan swapping ɗin ba, ba za ka taɓa kai wannan level ɗin. Kun ga ina level 9 ne a wannan. So in na kai level 10 ya danganta. So wannan shine abin da ya sa na kai level 9, saboda idan na tara crypto balance sai in zo nan wurin inda aka sa converting, sai in yi converting na balance ɗina. Saboda da make sure in baka yi wannan converting ɗin ba, ba za ka taɓa samun level ba. Ba za ka taɓa samun level ba, ba za ma ka taɓa kaiwa level ɗin da kake buƙata ba. So wannan shine, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya ringa sannan ya ringa siyan wa'innan mining tag ga su nan squad. So mu je roadmap ɗinsu ku ji maganganun da suka yi, duba da babu network, amma bari mu try again ɗinsa. Za mu je ku ga roadmap ɗinsu wanda na tabbata da ɗan uwa zai so ya ji su, abu ne masu muhimmanci suka faɗa a ciki, ko kuma in ce lokaci ne wanda suke magana akan listing da dai sauransu. So wannan shine. So za mu yi clicking akan airdrop. Za mu jira shi ya buɗe. Idan baka yi subscribe ba, kada ka manta da subscribe da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani, abu na farko suka ce CS.io Power Tap Roadmap. Wannan shine CS.io Power Tap, wato Power Tap kun san sunan a season 1 ɗinsu ne wanda aka fara da sunan shi Power Tap, suka mai laƙani, daga baya ne suka mai da shi a CS.io. A wanda roadmap ɗinsu ya fita, ko kuma in ce roadmap ɗinsu shine za mu gani yanzu. Suka ce "The tap game is changing." Suka ce tap game ɗin, mining ɗin da ake ya canza. "How will you do in the next season depend on how active you are now." Suka ce ya za a yi, nan suna magana ne akan like irin waɗanda suke tunanin ya za a yi as next season. Idan ba ku mance ba, lokacin da muka yi mining na CS.io mun yi season 1. So nan suna magana ne "How well you do in the next season depend on your activities you are now." Suna magana ne akan yadda kake a ila wasu za su tambaya ila in mun je next season, tunda yanzu haka a season 2 muke, wani irin yanayi wanda ya fara zai shiga. Sai suka ce "Is depend on how you active." Suka ce ya danganta da yadda kake game ɗin, kake kan mining ɗin. Suka ce "Keep playing to better later." Nan bari mu je mu ga roadmap ɗinsu ku gani. Abu na farko, build community, wanda an fara mining ɗin na CS.io a 2024 a February, wanda a lokacin ne suka yi building community, wanda empower community, suka ƙara ƙarfafa community ɗinsu a wuraren su January, a March 2024, inda kuma aka shigo Q2, wato Q2, wato January still March, inda integrated real economic ɗinsu ya fita da dai sauransu. Nan dai roadmap ɗinsu ne, wanda mu kuma abin da za mu yi duba akai, za mu yi duba ne akan roadmap ɗinsu na 2025. Wannan shine Q1. Idan aka ce Q1 ana nufin January, February, March. Q2 kuma ana nufin April, May, June. Haka abubuwan ke tafiya. A cikin watanninmu da muke da shi guda 12, akwai a cikin watanni guda 12 akwai uku uku sau huɗu a ciki. So wa'innan uku uku sau huɗun, na farko January, February, March su ake ce ma Q1, April, May, June su ake ce ma Q2. Haka za ka ta lissafa su haka kai ga na 12. Wannan shine ake ce ma Q kaza, Q kaza. Na tabbata da duk wanda yake mining bai san da wannan ba. Ba kowa ya sani ba, wasu sun sani, wasu ba su sani, amma wasu za su so su ji, dan shi ne wannan bayanin. So gashi nan Q1 2020, Q1 2025. So za mu yi clicking mu ga menene abubuwan da ya ƙunsa wanda za a yi. Suka ce second snapshot, a kwanaki sun yi snapshot wanda shi ma na yi bidiyo a kai. Sannan eligibility checker launch, za su yi checking eligibility in ka cancanta ka zama wanda zai ansa airdrop ɗinsu, wanda zai samu airdrop ɗinsu idan ka cancanta kenan. Me zai sa ka cancanta?
Yawan shigan da kake da kuma activities. Me ake nufi da activities? Abubuwan da kake a cikin, maybe task, menene da dai sauransu. Swapping da siyan, ya danganta dai, is depend yadda kake shiga dai. Dan ba wanda zai ce yana shiga kuma ya ƙi bashi token. Dole in kana shiga za su baka token. Wannan CEX.IO plus CEX ɗin nan, wannan week one match ɗin nan, nan wani side features ne suke magana wanda za su yi kamar increasing security da dai sauransu. So wannan suna magana tap pass ɗin nan, shi ma wani sabon tsari ne wanda za su kawo, tap pass launch. Ina ga a ƙoƙarin launching ɗin da za su yi a lokacin ne za su bayyanar da wannan tap pass launch ɗin. Shi ma wani sabon features ne wanda ba su fito sun yi bayani akan me yake nufi ba. So game da ku sani, a Q1 dai za a yi listing na shi a CEX.io. Q1 ya danganci January, February, March. Yanzu muna cikin January. So muna sa rai mu dai kar ma a fita January a listing ɗinsa, tunda kun ga sun sa Q1 a 2025. Q1 2025. I think ni dai a fahimtar da na musu da wannan Q1 Q2 ɗin means like kamar suna nufin kamar a February kenan. So I think ni dai ban sa rai da aka yi February a cikin wannan mining, duk da ba su fito sun faɗa time ba, amma tsare-tsaren suna nuna cewa suna so su yi building wani suna so su yi wani abin da kamar yadda suka faɗa community za su yi abin da duniya za ta san da su, abin da mining ba su taɓa yi ba a duniya, kamar yadda suka faɗa. Idan ba ku mance ba, wannan CEX.io ne exchanger ce wanda tun 2013 take aiki, wanda yanzu haka kuma an yi mining ɗin Bitcoin 2013 a cikin wannan exchanger ɗin. So ko me ma suka ce za su yi, ni ba zan yi mamaki ba, saboda za su iya. Saboda an yi mining ɗin Bitcoin a cikin wannan exchanger ɗin mai suna CEX.io. Idan muka shiga community ɗinsu, za ku ga suna da official community, suna da kusan 5.2 million subscribers. Kun ga wannan ba ƙaramin subscribers ba ne. Nan suna magana akan, suka ce, "So during the last days we have briefly analyzed other projects," and suka ce bayan wasu ɗan lokuta da suka wuce, last days da suka wuce, sun ɗan yi briefly, ɗan takaitaccen bincike akan wasu project. "Our approach could not be more different." Suka ce tsarin su ba zai zo ɗaya da su ba. "We are here to make you wealthier, not to watch you lose value." Nan suna magana akan nan sun zo ne su sa ku samu alkhairi sosai, ba wai su sa ku yi losing ba, wato ku rasa wasu abubuwa ba. Suna nufin kenan za a samu kuɗi da su kenan. So wannan duk dai shine bayanin da suka yi in briefly, saboda kada bidiyon ya tsayi. Suka ce, We believe in our community and are dedicated rewarding your early supported by creating an ecosystem designed to deliver value for a years to come." Nan duk magana suke akan community, duk da dai muna sa rai next posting ɗinsu ya zama ranar listing kawai. Next posting ɗinsu ya zama ranar listing, tunda yanzu sun yi magana ne akan roadmap da dai sauransu. So wassalamu alaikum. A daidai bidiyon namu ya zo ƙarshe. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Masu buƙatan joining group ɗin mu, link yana description, sannan yana comment na farko. Sannan idan ma baka gani baka shigo Telegram kai searching Musti Tech kamar haka. Kai searching Musti Tech kamar yadda na rubuta shi a nan. Bayan kai searching Musti Tech, sai ka ƙara da tech a gaba, is depend. Ko da ba ƙara da tech ɗin ba, idan ma ka sa Musti Tech za ka ga mun fito, mu ne number one. Gashi nan za ka ga an sa Musti Tech, sai kai clicking akan na farko. Da zaran ka yi clicking, zai kawo ka group ɗinmu. A can za ka ringa samun update cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Na tabbata da duk wanda ke cikin wannan group ɗin ya san da haka. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.